Assalamu alaikum jama'a, barkan ku da sake kasancewa a tare da mu a cikin wannan gidan TV na mai inganci, wato Jakadiyar Arewa TV. Idan ya kasance wannan ne zuwanka na fari cikin tashar ta mai albarka, sai kai ƙoƙari ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa. Ta nan ne kaɗai za mu sake samun damar sanar da kai da zarar mun ɗora sababbin ayyukan namu masu inganci. Turƙa shi ana wata kuma sai ga wata, hukumar Hisba ta kafa sharuɗa akan kafofin sada zumunta. Hukumar Hisba ta jihar Kano tana shirin kafa sharuɗan yin amfani da social media, wato kafafen sada zumunta na zamani. Domin kasancewar hakan, hukumar ta nemi haɗin gwiwa ne tare da hukumar tace fina-finai wato ta Kano KSCB. Babban daraktan KSCB wato Ismail na Abba Abakalla ne ya bayyana hakan yayin tattaunawar shi da manema labarai. Ya ce hukumar tasa za ta mayar da hankali ne sosai kan fim ɗin industry, haka zalika da social media, musamman kafar yada zumunta ta TikTok, inda ya bawa masu ƙarfin faɗa aji damar yada bidala a dandalin na TikTok. Ya kuma ƙara da cewa hukumar mu ta Hisba ta kafa kwamiti da zai samar da hanyoyin magance wannan matsalar da ake fama da ita. Ba jaruman Kannywood kaɗai ke aikata buɗala ba a shafin na TikTok. Mafi yawancin masu aikata buɗala da shi ba 'yan industry ba ne. Ƙalubale ne da ya shafi duniya. Kuma mutane na ganin cewa duniya ne ba wanda zai iya hana su, za su iya aikata duk abin da suke so a cikinsa. Kuma mu ba za mu iya barin hakan ba, domin hakan zai matuƙar taɓa tarbiyyar 'ya'yanmu. Ya kuma ƙara da cewa ba za mu aminta da wannan abu da 'yan TikTok suke ba. Kuma damuwarmu a nan ita ce mafi yawancin waɗanda suke amfani da shi suna ɓata tarbiyyar 'yan TikTok ɗin, ba wai 'yan cikin masana'antar Kannywood ba ne waɗanda suke ƙoƙarin taɓa mana tarbiyyar yaranmu. Ba kuma za mu iya amincewa da rashin tarbiyyar ba. Dalilin ya zama sanadiyar kashe auren mata da kuma taɓa tarbiyyar yaran namu. Wannan lamari ba zai yiwu ba. Afakallahu ya ƙara da cewa ya kuma bayyana damuwarsa kan cewa an ƙirƙiri wannan dandali ne don sada zumunta ne da nishaɗi da kuma watsa bayanai masu amfani. Amma mutane ƙiri-ƙiri sun mai da shi amfani da shi ta hanyar da bata dace ba, ta hanyar yaɗa baɗala. Ya ce yanzu suna amfani da damar don yaɗa bayanai marasa amfani. Za a ga manyan mata suna tiƙa rawa ta rashin mutunci da wasu abubuwan rahin tarbiyya, musamman a TikTok da Instagram. Ya yi kira kuma ga iyayen yara su saka idanunsu akan tarbiyyar yaransu da kuma abin da suke yi a social media don kada su lalace. To wannan kenan ƙalubale a gare ku 'yan TikTok masu yaɗa biɗala a cikin TikTok ɗin. Kun ji dai abin da wannan Afakallahu yake bayyanawa a gare ku da kuma jan kunne. Wannan gargaɗi ne mai tarin yawa. Sai ku kiyaye domin ganin cewa wannan al'amari bai faru da ku ba ko kuma da 'ya'yanku. Wannan kenan, sai ku ci gaba da kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, wato Jakadiyar Arewa TV. Ita kaɗai ce za ta ci gaba da kawo muku shahararrun ayyukan namu da zarar mun ɗora. Jakadiyar Arewa TV ta masu sauraron mu ce na yau da kullum. Mun gode.